An dai samu asaran rayukan fararen hula, mutanen da ba su ba su gani ba, game da kuma asaran wasu sojoji tare kuma da raunata wasu sojojin da 'yan tada kayan baya suka yi a iyakar ƙasar ta Nijar da kuma Benin, yayin da suka kai sojojin ƙasar ta jamhuriyar Nijar. Ha kuma zalika dai za dai ƙara sauraron inda a can ma dai iyakar Mali da kuma Nijar, inda a nan ma dai 'yan ta'adda, kamar yadda rundunar sojojin ƙasar ta jamhuriyar Nijar suka bayyana, 'yan ta'adda sun kashe musu sojoji mutum shida. Sai dai kuma duk da mutane shida da aka kashe wa sojojin, hakan dai bai sa sojojin sun yi ƙasa a gwiwa ba, sai da suka tabbatar da cewa sun kashe 'yan ta'adda akalla sama da mutum 20 tare kuma da tarwatsa muggan makamansu. Kuma kazalika mutum shidan da aka kashe, an kashe ne ba wai filin ba wai fito na fito aka yi ba, sun shammaci sojojin ne dai suka jefa musu bom. A kuma zalika dai masu sauraro, za dai ƙara jin irin yadda Firayim Ministar ƙasar Ali Lamine Zeine ya garzaya can ƙasar ta Amurka, wato Washington DC, domin tattaunawa akan ci gaban jamhuriyar Nijar da kuma tattaunawa da Bankin Duniya. Wannan da yana ƙara nuna kan cewa tabbas ƙasar ta Amurka fa ta saduda, kuma yanzu dai ba ta da wani abin da take so face ta ci gaba da ƙulla mu'amala da jamhuriyar Nijar, wanda dai damu ce tun bayan juyin mulki da aka yi a jamhuriyar Nijar, a karan farko kenan da wani shugaba daga jamhuriyar Nijar din ya sanya kafansa a ƙasar ta Amurka, wato Firayim Ministar ƙasar Ali Lamine Zeine, yayin da ya je wata ganawa a jiya can ƙasar ta Amurka, Washington DC. Na sauraro dai sai ku gyara zama tsaf domin jin cikakkun rahotannin. Ha kuma zalika dai za dai ƙara jin irin yadda ƙungiyar ECOWAS ko CEDEAO suka fito da wani sabon sauye-sauye na cikin ƙungiyar, wanda suna tunanin hakan zai iya ba wa Nijar da Mali da Burkina Faso damar dawowa cikin ƙungiyar tasu domin a ci gaba da hurɗa. Masu sauraro dai za mu so da ku bayyana mana irin naku ra'ayoyin. Amma ba sauraro, kafin dai mu tsunduma gundanar rahotannin da kuma irin mummunar aika-aika tare kuma da kyakkyawar rahotanni da kuma tattauna da ECOWAS suka yi gami da kuma ziyarar da Firayim Ministan ya kai Washington DC. Ba sauraro, idan wannan shine farkon kawo mana ziyara wannan ce ta mai albarka, sai dai mu so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawan sanarwa kamar haka domin sauraron cikakkun rahotannin. Ga dai cikakkun rahotannin. Rundunar 'yan tada kayan baya na 'yan bindiga a jamhuriyar Nijar ɗin dai sun tafka wata gagarumar ta'asa. Bari mu fara da iyakar ƙasar ta Nijar da kuma ƙasar ta Benin, inda dai 'yan bindigan suka hallaka maharan sun je suka 'yan bindigan suka hallaka mutane a iyakar Benin da Nijar. Maharan sun je ne akan babura inda suka buɗe wa mutane wuta da tsakar daren Talata, kuma har yanzu ba san dalilin buɗe wannan wutar da kuma kashe mutanen ba. Wasu 'yan bindiga da har yanzu ba kai ga tantance su ba sun hallaka mutane uku, ciki har da soja ɗaya, tare kuma da raunata wani sojan lokacin da suke kai hari kan iyakar jamhuriyar Benin da kuma jamhuriyar Nijar. Sai dai magajin garin Malanville Gado Gidami ya shaida wa kamfanin dillancin labarai na Reuters cewa maharan sun je ne a kan babura inda suka buɗe wa mutane wuta da tsakar daren ranar Talata, kuma har yanzu ba a san dalilin buɗe wa mutanen wuta ba. Jamhuriyar Benin tana da iyaka da ƙasashen jamhuriyar Nijar da Burkina Faso ta arewacin, waɗanda suka jima suna fama da hararen ta'addanci na ƙungiyoyin masu alaƙa da Alƙa'ida da kuma ƙungiyar nan na 'yan tada ƙayan baya, wato na ISIS. 'Yan ta'addan dai sun jima dai suna aikata irin munanan ta'asa a wa'innan ɓangarorin. Haka zalika dai kuma inda kuma sojojin Nijar guda shida ne suka mutu a wani harin bam a yankin Inet da ke kusa da ƙasar ta Mali. Rundunar sojan Nijar a wata sanarwar da ta bayyana mutuwar sojojin ta shida sakamakon wani harin bam a kusa da Mali. An kai musu hari ta sama. Majiyar ta bayyana cewa sojojin sun dawo daga aikin sintiri daga Inet bayan da ta tsallake rijiya da baya a wata mahaƙar ma'adanan da ke kusa da ƙauyen Tingara da ke kudu maso yammacin ƙasar. Rundunar ta ƙara da cewa wasu sojoji sun jikkata kuma an kwashe su da jirgi mai saukar ungulu zuwa asibitin birnin Yamai da ke jamhuriyar Nijar. Ma'aikatar da ta ƙara da cewa sa ido ta sama ya ba da damar gano 'yan ta'adda uku da ke da hannu a cikin wannan aiki na ta'addanci, tare da cewa an bi su zuwa wani yanki inda suka hada da kusan wasu masu hannu da shuni guda 20, sannan kuma an kai harin ta sama wanda ya ba su damar kashe wasu 'yan ta'adda tare da lalata tarin makamai. Wato dai rundunar sojojin Nijar saboda jarumai ne, duk da an kashe sojoji guda shida maimakon su saduda, amma hakan ya sa suka bi kafa tare kuma da bin sawu yayin da suka samu nasarar kashe wa'annan 'yan ta'addan da suka jefa musu bam ɗin da kuma tarwatsa wasu tarin makaman nasu masu tarin yawa. A cikin wannan tsari An sake kai wani hari ta sama akan gungun 'yan ta'adda a yankin Amalo na ƙasar Mali. Hakan ya baiwa rundunar tsaron ta Nijar damar kashe 'yan ta'adda guda 8. Garin na Inet na cikin yankin Tilaberi, wanda ya zama maɓoyar mayaƙan masu ikirarin jihadi a yankin Sahel, ciki har da na ƙungiyar Da'ish a cikin babban yankin Sahara ƙarƙashin inuwar ƙungiyar ta Al-Qaida. Idan kuma muka ƙara komawa duk a cikin jamhuriyar Nijar ɗin, Firaministan ƙasar wato Ali Lamine Zeine a karon farko kenan da ya samu nasarar kai ziyara zuwa Washington DC domin tattaunawa da kuma gudanar da al'amuran ci gaban ƙasa. Firaministan ƙasar dai Ali Lamine Zeine ya samu nasarar garzayawa ne zuwa ƙasar ta Washington DC da ke can ƙasar ta Amurka, inda dai ya je halartar wani taro wanda aka gudanar a shekara ta 2024 domin ƙara sanin hanyoyi da za a bi da kuma ƙara sanin yadda za a bunƙasa tattalin arziki tare dai da Bankin Duniya. Tabbas dai wannan ba ƙaramin abin a zo a gani ba ne yadda irin firaministan ƙasar yake ƙara kawo ci gaba a jamhuriyar Nijar domin al'ummar Nijar su tabbatar da cewa yanzu ne suka fara samun shugabanni. Ali Lamine Zeine ɗin ya samu rakiyar Firaministan dai ƙasar ta jamhuriyar Nijar ya dai samu rakiyar wasu sauran mutane daga jamhuriyar Nijar waɗanda suke da alaƙa da gwamnatin ƙasar. Daga cikin waɗanda suka raka Firaministan akwai Mr. Mumuni Bubakari, sai kuma Dr. Usmani Samba Muhammadu, sai kuma Mr. Hamma Hamadu da kuma Mr. Abdu Rafa Mamman Lauli. Dai sun samu rakiyar Firaministan ƙasar Ali Lamine Zeine zuwa birnin ƙasar ta Washington DC da ke can ƙasar ta Amurka domin tattaunawa da kuma sanin makamashin da za a bi domin ciyar da ƙasar ta Nijar gaba. Tabbas dai Nijar yanzu ne ya kamata al'ummar Nijar ta tsaye su ƙara taya jamhuriyar Nijar da addu'a, musamman ma dai akan irin yadda sojojin ke ci gaba da ƙara ƙaimi gurin ganin Nijar ta zamo ƙasa ɗaya tilo a yankin Afirka wanda za a da kwatance da ita. Saboda masu sauraro, idan ba ku manta ba, Nijar dai har yanzu dai tana fama da makiya waɗanda ba sa ƙaunar mulkin sojoji a ƙasar ta jamhuriyar Nijar. Amma matuƙar idan 'yan ƙasa suka tsaya tsaye suka ci gaba da taya su Abdurrahman Tchiani da addu'a, to fa tabbas hakan zai iya haifar da ɗa mai ido, kuma kazalika al'ummar ƙasar ta jamhuriyar Nijar za su iya yin alfahari akan irin gwagwarmaya da kuma gagarumin gudumawa da jami'an tsaron sojojin suke bayarwa a jamhuriyar Nijar. Kuma tabbas zai wannan ziyarar da Firayim Minister ya kai hakan ya ƙara nuni akan cewa tabbas ƙasar ta Amurka a yanzu fa ta riga ta saduda, tana so a bata dama ta ci gaba da aiki a jamhuriyar Nijar. Amma sai dai kuma gwamnatin Nijar din da kuma al'ummar Nijar fa sun ce cewa su sam alambaran ba za ta sabu ba, sojojin Amurka ba za su taɓa zama a ƙasar ta jamhuriyar Nijar domin ci gaba da gudanar da aikin ceton ƙasa kamar yadda suka bayyana ba. Nijar dai ta zargi sojojin Amurka kan cewa tsawon shekaru da dama da suka ɗiba suna Nijar babu wani abun a zo a gani da suka tsinana wa ƙasar. Suna ikirari akan cewa suna faɗa da masu ikirarin jihadi da kuma tabbatar da tsaro. Har yanzu dai a wasu ɓangarori, musamman ma a yankin Tilaberi, Nijar ɗin har yanzu tana fama da matsalar taɓarɓarewar tsaro. Shi yasa dai al'umma da dama suke ganin cewa tabbas Nijar ta yi kyan kai da ta je ta haɗa alaƙarta da ƙasar ta Rasha, kuma ta fara samun goyon bayan shugaban ƙasar ta Rasha wurin fara ba su makaman yaƙi da kuma turo mu sojoji mutum 100 waɗanda za su fara horas da sojojin, wanda kuma nan gaba ake sa ran cewa tabbas Rasha za ta ƙara ci gaba da ƙulla alaƙa, kuma kazalika za ta ƙara ɗibo sojojin, domin a halin da ake cikin mari a jamhuriyar Nijar ɗin an fara koyar da harshen Rashanci a wasu makarantu da ke ƙasar ta Nijar, wanda hakan ke ƙara nuna cewa tabbas dangantaka da yana ci gaba da ƙara ƙarfi tsakanin Nijar da gwamnatin ƙasar ta Rasha. Sai dai kuma har yanzu dai ƙungiyar ECOWAS dai ta bayyana kan cewa za ta shigo da wasu sabon sauye-sauyen tsarika wadda hakan zai ƙara bawa Nijar da Mali da Burkina Faso dama domin su dawo cikin ƙungiyar domin a ci gaba da gudanar da aikin ceto. Dai ba kuma ta ba dai Nijar da Mali da Burkina Faso a lokaci guda suka sanar da ficewarsu daga cikin ƙungiyar, yayin da suka koma suka je suka haɗa kansu suka samar da ƙungiyarsu mai suna AES. Wanda dai tabbas hakan dai bai yi wa ƙasar ta Faransa daɗi ba, kuma kazalika bai yi wa ƙungiyar ECOWAS ɗin daɗi ba, wanda har yanzu dai ECOWAS ta zuba ido tana jira dai ta ga ko Nijar da Mali da Burkina Faso za su dawo cikin ƙungiyar domin a ci gaba da gudanar da aiki. Domin ita dai ECOWAS har yanzu dai ta ce cewa tana kallon Nijar da Mali da Burkina Faso a matsayin su na 'ya'yan ƙungiya, duk da dai Nijar ɗin da Mali da Burkina Faso sun aika ƙungiyar ECOWAS ɗin a rubuce akan cewa su fa sun fice daga cikin ƙungiyar, amma ita ECOWAS ta ce cewa sam Wannan ficewar nasu ya saba ka'ida, kuma ba haka ke ficewa daga cikin ƙungiyar ba, domin duk wanda ya shiga dole fa sai ya ɗiba, idan yana son fita to dole kafin ranar da zai fita sai ya ɗiba kamar shekara ɗaya in yi aiki da takarda, sai bayan shekara ɗaya kafin nan za a yanke hukunci shin an amince ƙasar ta fita ko kuma a ba amince ta fita ba. Amma su kuma ƙasashen guda uku a rana ɗaya nan take kuma suka ce cewa su sun fice daga cikin ƙungiyar baki ɗaya, wanda ƙungiyar dai ta koka akan cewa tabbas ita bata amince da ficewar ƙungiyar guda uku ba. Sai dai kuma su kuma ƙungiyar sun ce cewa su fa yanzu duk abin da ECOWAS za ta yi sai dai ta yi, su ba 'ya'yan ƙungiyar ta ba ne, na haka duk wani tsatsare da ta sauya su ya shafa, su ba 'ya'yan ƙungiya ba ne na cikin.